Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara kashi na 7. Tunda suka shiga cikin jirgin, Jebi ya wuce banɗaki ya kunna ruwa ya fashe da dariya, irin dariyar mugunta da mugun abu. Dariya yake har da durƙusawa a ƙasa. Kai ƙarshe ko da jet ɗin ta tashi, zama yayi a wurin yayi ta babbaka dariya. Sai da yayi mai isar shi sannan ya fito yana kallon AJ da yake jan numfashi kamar mai cutar asma. Baki ɗaya jikin shi rawa yake kamar an watsa mishi ruwan sanyi. Sam Jebi bai wani ɗaga hankalin shi ba, shi ba yau ya saba shan tafin 'yan mata ba. Akwai budurwar shi Janet da ta gano yana soyayya da ƙawarta, haka ta tsinka mishi mari a wurin picnic, kuma ya share tare da mazgewa kamar ba shi ba. Ƙarshe AJ ne sa aka mata wulaƙanci, shi ko ya lallaɓa ya koma wurin abarsa, suka ɗaura daga inda suka tsaya. Shi ba sabon abu ba ne a wurin shi, kamar yadda AJ yake neman hallaka kansa. Ko da suka isa Mafia City, kamar ƙaramin yaro haka JB ya riƙe AJ, domin baki ɗaya jikin shi ba ƙwari, ga zazzaɓi da ya rufe shi, idanun shi kuwa a rufe. Haka suka isa mota aka wuce da shi asibiti. Hankalin su Mrs. Paul ya tashi, sai tambaya suke me ya faru da shi, amma JB ya ƙi ba su amsa. Ƙarshe Mayo suka kira suka tambaye shi, shi ma ya gaya musu bai san exactly what happened ba, amma zai bincika. A lokacin da doctor suka taru akan shi, fahimtar da suka yi mishi, jinin shi yayi masifar hawa, wanda ba dan Allah ya taƙaita ba da zuciyar shi za ta iya bugawa. Jibi kuwa gida ya dawo ya saka kwalbar white wine yana sha yana dariya. Idan ya tuna yadda yarinyar take nuna wa AJ hanya, wallahi kamar a cartoon ko a irin drama ɗin nan. Irin yaran nan marasa tsoro da shakka. Sai ya kuma fashewa da dariya yana ɗaga glass cup sama. Ba ƙarya Hajna she make him happy. Sai da ya gama sha ya ƙoshi kafin ya kira wani yardadden yaron shi ya shafa wayar shi, hoton Hajna ya ɗauka lokacin da take nuna wa AJ hanya. Yayi ba su lura ba. Murmushi yayi, "Magic Princess," ya furta a hankali. Murmushi miƙa mishi hoton yi, a bata tsaro. "Okay sir," ya furta yana ɗaukar wayar. A ina take? Yar Sheikh Hassan ce. Ta yi laifi ne kuma ka san King ba zai yafe ba. A saka idanu a motsinta domin hana King cutar da ita. Bana buƙatar any mistake da za a ce min sorry. "Okay sir." Sannan ya ɗauki hoton ta ya tura a wayar shi. Limshe idanun shi yana faɗin, "Kina da muhimmanci, dole a baki tsaro, Magic Princess mai kwantar da tarzomar 'yan maza." Ya kuma fashewa da dariya. Tabbas yarinyar ta kuma burge shi. Ta nuna wa AJ darajar iyaye, duk rashin mutuncin da yake wa iyayensu ba su taɓa jin haushi ba, amma shi ubanta ya nufa ta kafta mishi mari. Ha ha ha, ya fashe da mugun dariya. Kai ƙarshe dai tashi yayi ta kunna waƙar Jennifer ya fara rawa. A can asibiti kuwa sai da aka mishi ƙarin ruwa tare da samun damar jinin shi ya sauka. Barci ya ɗauke shi. Su Mrs. Paul suna kan shi, abin duniya ya dame su, sai tuna mahaifin shi suke baki ɗaya, sai suka ji wani irin yanayi ya shige su. Haka suka zauna a kansa domin gani suke duwe suka bar wurin shi, maybe mutuwa ta zo ta ɗauke musu burin su. Da haka suka yi deciding zama a jikin shi har sai ya farka. Abin dariya, har rige-rige suke suna kallon face ɗin shi kar ya mutu ba su sani ba. Haka suka zauna tun yamma har gari ya ware. A daidai lokacin da yake can kwakwalwar shi tana kuma dawo mishi da tattausan tafin hannun Hajina da ta samu zankaɗaɗɗiyar fuskar shi tana kafta mishi mari. "No," ya furta da ƙarfi bayan ya buɗe idanun shi. Ganin kayan na'ura a jikin shi na asibiti ya sa shi bincike komai yana watsi da shi. "King, easy mana." Lokaci suka shigo. "Yallaɓai, tsaya a duba ka." Rike hannun shi likitan ya cikin fushi ya ce, "I say no." Ya miƙe babu takalmi a ƙafar shi. Idanun shi jajir ya nufi hanyar fita. Babu yadda suka iya da shi, haka su Mrs. Paul suka bi bayan shi. A bakin ƙofar asibitin suka haɗu da JB. Kafin ya samu zarafin magana AJ ya ce mishi, "Kai ni da suka ton." Wannan shine karon farko da ya koma asalin gidansu bayan shekaru 20 da wani abu da rasuwar mahaifin shi. Okay, juyawa ya kalli Mrs. Paul. "Ina son kaɗaici." "Okay King." Tunda ya faɗa haka suka fahimci yau abin ya motsa. A duk lokacin da ya ce yana son kaɗaici babu mai mishi magana, ba mai shiga harkar shi. "Nuwanda, zan ajiye musu aikin su mu koma Gombe. Tashi mamana." Gyara zama ta yi akan gwiwarta tana murmushi. Hawaye na zuba mata. "Ba za ka ajiye aiki saboda su ba, ba za ka gudu saboda su ba, babu inda za ka. Aiki yanzu ka fara, kar ka manta Allah Subhanahu wata'ala ya kawo maka ɗauki ne a hannun azzalumi ba tare da ka biya shi ba. Ba wayanka ba ne ya tsare ka lokacin da aka fara maganar ginin asibitin nan ba. Ba iyawarka bace ta saka suka kasa galaba a kanka ba. Yarda da kai da rayayyen nan da baya mutuwa. Allah ya kashe Uzairu da jakin shi tsawon shekaru.
Masu yawa ya kuma dawo da shi. Ko da Allah ya tambaye shi, ya san shekarun da ya yi a kwance. Uzairu ya ba da Ubangiji amsa da cewa a sanin shi ko kwana bai yi ba, wuni yayi a wurin. Wannan yana cikin ƙudurar Ubangiji. Sannan ya kuma saka Ashabul Kahfi barci na tsawon shekara 500, ya kuma tashe su. Su ma suka ce ai jiya suka kwanta. Abi, Allah ya ba musulmai sa'a a yaƙin Badar, ya kuma ba su a yaƙin Azaba. Abi, Allah ya ba wa Annabi damar cin Makka da yaƙi, Fathul Makka, wanda a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo aya daga Sura An-Nasr. Abi, saboda fushi da Annabi Yunus yayi ya juya baya ga al'ummar shi, ya faɗa cikin matsanancin hali da kifi da ta haɗiye shi. Wannan Allah da kansa ya ce ba don Yunus ya kasance mai yawan ambatonsa ba, da na bar shi a cikin kifi har tashin alƙiyama. Please Abi, duk wata gwagwarmaya tushen masu yin da'awa ce, ko su Ibn Qayyim da sauransu sun yi gwagwarmayar ne neman musulunci ya kafu. Tun daga Jaziratul Arab musulunci ya shigo har nahiyar Afirka. Abi, meye amfanin gudu irin naka? Zaka juya wa duk wani matashin ɗalibi tunani. Ai Imam Umar Hassan Sheikh ya gudu don tsirar da rayuwar yaran shi. A'a, ba Abi na ba ne wannan, wani mutum ne na daban wanda yake ba mu labarin yadda aka kafa musulunci a Makka da komawa Yasriba, Madina a yanzu. Hawaye yake zuba daga idanun shi yana jiƙa, gemun shi yana ɗiga a hannun shi. Ya riƙe hannunta. Ba zan gudu domin Hauwa'u da Fatima ba, bana jin na gudu don Abubakar da Umar, ba zan juya don Usaimin da Asad ba. Zan gudu ne domin na biye zinarin da na samu a cikin tagula. Zan gudu ne domin na ɓoye 'yar baiwar da Allah ya bani. Sai dai a lokacin da nake tunanin zinariya ce, sai na fahimci ita ɗin halinta kamar na Rabi'atu Adawiyya ce, gwagwarmayar ta kamar na Nusaiba ce, jarumta kamar na Sarauniya Aminatu ce. Uwata, zan zauna domin ke, zan yi addu'a ba dare ba rana. Ubangiji ya kare min daga kaidin shaiɗanun mutane. Taso mu je gida. Haka suka gyara ofis ɗin tas, sannan suka fito, jikinta babu ƙwari domin kukan da ta yi. Ko da Najila tare da cewa ta yi, ‘'yan mata sai gobe, kaina yana ciwo. Haka suka tafi gida. Tana shiga ɗakin Dada ta watsar da kayanta ta baje a gadon. Tuni barci yayi gaba da ita, bata farka ba sai biyu saura. Ganin Dada ta yi ta zabga tagumi. He, me tagumi? Kallonta ta yi tana faɗin, Wai na ji 'yan mafiyar sun kuma kawo wa Imamu hari ko? Tashi ta yi zaune tana miƙa tana faɗin, to wani abu ya same shi? A'a, tsoro nake kar su janye mishi jini domin matsafa ne an kuma ta faɗa tana nufar toilet ta yi alwala ta fito ta samu Dada tana waya, shi kanshi har kan wayar upside down ne. Amsa ta yi ta juya mata. Hello, kina ji na Sayyada? To maza ki fara neman maganin mayu domin Umamu dai ya haɗu da ƙungiyar matsafa, kuma an ce idan suka ji daɗin jinin mutum sun dinga bin zuri'ar shi kenan. Yawwa, kar ki manta a haɗa min har da sha da wanka yadda zan yi maganin su. Da ƙyar Hajjana ta tsayar da dariya ta juya tana kallon Dada. Ki gaya wa ‘yar uwarki ta yi da gaske a turo maganar yaron nan Yazidulle, domin ina ganin Imamu tun da ya haɗu da wannan tsinannin sai ta Allah kawai. Gara ku san na yi domin kun san ita hanjina ita ce ‘yar da ya fi ƙauna. Za su iya komawa kanta. Ranta Hajina ya masifar ɓaci, cikin jin haushi ta ce mata, idan suka dawo kaina kuwa to ba makawa idan na mutu sai na zo mun tafi tare, domin fatalwa zan zama na dawo ɗaukar ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanjina ita kuwa ta fara sallah abinta. Dada kan zani a hannu ta shige banɗaki. Sai ga zawo su sai ta tashi ta kuma komawa. Kai jama'a, ita kan Hajina tana idar da sallah sai da ta yi azkar sannan ta nufi waje. Mamu ta kira suna a shagwaɓe. Hajina ya dai? Cornflakes zan sha. Hala baby kika zama, in ji Adda Nana. Tsaki Jaduwa ta ja ƙasa ƙasa. Akwai a kicin, ki haɗa mana. Wucewa kicin ta yi ta haɗa rabin kofi ta zuba madaran ya kai rabin kofi. Tunawa ta yi da mutuniyarta tana da madara a ɗaki. Tuni ta wuce ɗakin ta cika ƙaton ludayi ta zuba. Hajina akwai son sharholiya. Sannan ta ja durowa gadon ta ciro kilishi. Dada, kina ina? Ta kuma tambayar ta. Hanjina gani nan, kayan ciki na za su fito. To me kika ci? Domin ita shaf ta manta da abin da ya faru. Haka take ba ta ajiye komai a ranta. Hanjina mutuwa nake gani to. Sannan ki gama ki fito. To ta juya ta fito falo ta kunna TV abinta. Sai a saya wa tsohuwa abu don rashin imani mutum ya je yana ɗauka mishi. Tunda ba ke kika saya ba to me cikin ido? Sai ki shafa min lafiya. In dai ba kina jin haushin fiance ɗinki ne ya saya ba. Wallahi mu ci banza mu bar banza. Allah ka ba mu maza masu kula da ƴan uwan matansu. Yo Allah na tuba, mijina idan bai bawa dangi na kyauta ba me amfanin samun shi? Me aka yi aka yi arzikin shi? Malama, a kaina zaki gane haka. Wallahi kyautar mota da sarƙar zinare.
Ƙyal ƙyal ƙyal, an ce a yi gobe mai kyau, wato shi Malam Ustaz zai yi kyautar mota, in ji Jaduwa. Murmushi Hajina ta yi sannan ta ce, dare ɗaya Allah kan yi baturi. Kika sani ko wata rana da zai zama haka? Ta tambaye ta. Wai na ga mutumin da ya kasa cewa I love you har kike cewa baki san shi, shine zai ba da kyautar mota. Mutumin da ya gaza saya miki waya sai saurayin yayyarki ya saya miki, shine kike tunanin haka? Gutsurin kilishin ta yi tana cewa, yes, ina jin haka, ina jin wata rana da kanshi zai min komai. Da alamu Yazid ba ke yake so ba, domin yana ganin beautiful ladies a family Sheikh, ba zai iya auren dark skin girl. A hankali Hajina ta ɗago kai tana kallon ta, kuma kusan duk abin haka ne. Kaf familin su na Gombe ita ce mai duhun fata, sauran kamar wasu Larabawa na Hafkas. Murmushi sai tana faɗin, ni my champ prince yana hanya, ko da bai zama ɗaya daga cikin Sheikh family ba, na san zai zama best man and kindness. Zai zama mai tsananin ƙauna a gare ni, zai so ni, zai kuma ƙaunace ni, zai nuna wa duniya I'm best queen for him, zai ba wa duniya mamaki a kaina. Gaskiya kina mafarki da yawa, da gaske wallahi. Ki tambayi Abi da Mamu su waye iyayenki, domin kalarki ba irin ta zuri'ar mu bace. Kamar da nake da Mamu, tsawon gashin Mamu, dogon hancin Abi, jinin Abi group O ne exactly nawa. Genotype ɗina AA ne, haka na Abi AA ne, ai dukkan mu jinin shi muka ɗauka. A'a, jinin ki Jaduwa ai AS ne irin na Mamu, domin tana da carriers a jininta, in ji Adda Nana da ta same su suna musu. Kin ga ita da take baka, Allah sai ta sawa komai nata cif, ke kuma kyakkyawar gaske sai jininki AS, kuma kin ga Hamma Nuran AA ne, shi yasa ko da Abi ya tura maganar neman jininki, Umma Sayyida Hashima ta ce ayi ba damuwa tunda shi AA ne. Daga haka ta yi shiru domin ganin take ita dan ta fi Hajina isa ta zama komai nata perfect. Da dare ma haka suka yi sa'insa har Jaduwa tana mata gori. Dukkan mu muna 17 ake kawo tambayar mu, maza suke hidima da mu. Ke bakinki ke baƙinki da baƙin jini yasa namiji ne gudunki yake. Duba ki ga hoton shi da Kulsum Balarabiyar Saudiya. Bin hoton Yazid ta yi da idanu, suna tsaye da wata matashiyar budurwa suna murmushi. And so what? Murna yake taya ta, baki fahimci larabcin ba ne? Ke haka ya dama, ta faɗa tana fita a ɗakin. Tana shiga ɗakin Dada ta ga yadda ta maƙale a bargo. Wai Dada, lafiyar ki kuwa? Hanjina, wallahi bani da lafiya tunda na ji labarin matsafan nan nake gudawa da atini. Na haura salga ya kai 180. Dariya ya kama Hanjina. Bari na kira Abi a kai ki asibiti. A'a, ban isa ba. Wallahi bi na asibitin za su yi idan suka zo suka ga babu Imamu. Barna a ɗaki na na mutu da kalmar shahada. Wai Dada, lafiyar ki kuwa? Babu abin da za su yi miki fa. Wallahi za su yi, ni dai zan baki wasiya. Ko bayan raina ki taimaka ki auri Yazidu, domin yaron yana da mutunci da hankali. Ai gara ki mutu kowa ya huta. Babu wata alama da zan ɗauki wasiyarki. Don haka ba ni wuri na kwanta. Allah ya sa mafiya su zo da rundunar aljanu su hana ki barci. Zumbur Dada ta miƙe, wai meye na yi miki da zafi kika tsane ni ne? Juya mata baya ta yi, haka kawai, gara ki koma ɗakin ku kawai, na gaji da mugun alkaba'inki. Haka kika ce? To me zan ce? Haka kawai zaki ishe ni da rundunar aljanu? Jan bargo Hajina ta yi abinta ta ci gaba da barcinta. Cikin dare suna tsaka da barci zawo ta tashi Dada. Da ƙyar ta lallaɓa ta nufi banɗaki har ta fara abinta cikin kwanciyar hankali. Wani zuciya ya raya mata dare yayi, lokacin da 'yan mafiya suke meeting kenan. Kukan mage ta ji suna barbara a cikinta yayi wani irin murɗawa. Ji kake kutsu. Kunnen ta ji lokacin da magen ke kuka. Halima, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji gani gare ka. Mafiya sun iso, wato sunan mu suka fara kira. Me muka musu da zafi? Hanjina ta kuma jin wani kukan magen. Wayyo Allah, ta leƙo ta sheko a guje, bata wanke jikinta ba. Ita kanta jikinta rawa yake. Ke Hanjina, sun ito, tasu mu gudu kar su cin mana. Dada, lafiya? Wallahi sun iso. Su waye? Yan mafiya. Tsaki ta ja ta koma barcinta tana faɗin, kwanta, babu wani mafiya, tsageru ne da suka fi ƙarfin kowa, ba su shan jini wallahi. Kin ji? Kwanta ki yi barcinki, babu mai taɓa min ƙawata har abada. Ta ja bargonta. To Hanjina, tashi mu je na wanke ɗuwawuna. Ban yi tsarki ba, tsoro nake ji. To Dada na. Ta miƙe ba don taso ba, ta raka ta ta wanke jikinta. Ya ɗauko mata wani kaya ta sauya tana tsaye Dada ta yi alula ta fara sallah. Ita ma haka sallah suka yi sai wurin 4 suka kwanta. Ana kiran sallah asuba suka tashi. Da ciwon kai Hajina ta farka, ko da suka idar da sallah asuba a daddafe ta yi azkar da gari ya fara sha ta koma ta kwanta. Mafia City da suka town. Tunda ya shiga cikin gidan yaran shi yake yaranta shi yake dawowa. Wasu abubuwan da suka faru suna dawo mishi kanshi. Idan ya tuna yadda girma cikin kaɗaici babu soyayyar mahaifin shi, wani irin ƙunci ne ya shige shi. Gidan a gyare yake tsaf, tun shekarun baya aka gyara, har zuba ma'aikata yayi suna kula da gidan. A hankali ya shiga ya ɗago kai, idanun shi ya sauka akan window ɗakin shi. Ya tuna yana yaro Yadda yake tsayawa a jikin window yana kallon mahaifin shi zai fita da kuma dawowarsa. A hankali ya shiga cikin gidan, buɗe mishi ƙofar aka yi ya shiga cikin gidan, bai tsaya a ko ina ba sai ɗakin shi. A nan ya kwanta a ƙaramin gadon shi domin har kwanan gobe yana kewar mahaifinsa. A nan yayi barci har yamma, sannan ya shiga bayi yayi wanka. Ya wuce ɗayan ɗakin ya saka kayan shi ya sauko ƙasa. MSS Yuna, matar da take kula da shi tun bayan rasuwar mahaifiyar shi, ta koma garin su. Bayan rasuwar mahaifin shi ta dawo, yana makaranta, saboda ita ya gyara gidan. Ita ta jera mishi abinci a tebul. MSS bana jin yunwa. A'a boy, ka ci. Ɗago kai yayi ya ce na ƙoshi. Ka yi haƙuri ka ci ko kaɗan ne. MSS Marina ta ya furta idanun shi na kawo ƙwalla. Wace ce haka? MSS Marina ta yi ya furta idanun shi na kawo ƙwalla. Wace ce haka? Miƙewa ya nufi upstairs. Ta yi kuskure da ya dace ta bawa Zaki haƙuri. Idan da hali Zaki ya yafe mata, ta faɗa mishi da yaren Amhara na ƙasar Ethiopia, kasancewa yana jin yaren sosai kuma ƙabilar mahaifiyar shi ce. Ba zan taɓa yafe mata ba, na rantse sai na saka ta kuka mafi girma a rayuwarta. Marina ta yi, ni kuma kuka zan saka ta har ƙarshen rayuwarta. Na tsane ta, na tsane ta. Sai na kashe mata rayuwa yadda ba za ta amfani kanta da wani ba. Sai ta zama abin ƙyama ga kowa har ubanta da ta ci zarafina domin shi. Wannan alƙawari na ne, ya faɗa yana haƙi kamar ba sadauki.